Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 8. Ya jima yana dakon soyayyarta kafin cikin dabara ya fahimtar da ita. Take ta sanar masa cewa ita yarinya ce bata isa aure ba kuma karatu za ta yi. Cikin murmushinsa mai bugar da zuciya ce, ni ma ai yaro ne har yanzu Subai'a, ban isa aure ba samsam, zan jira ki har zuwa lokacin da zaki girma ki gama karatunki sai mu yi aure. Lokacin da ya ƙoƙarin kawo mata ziyara kuwa dakatar da shi ta yi saboda gudun ɓacin ran yara Rehan da kuma rashin amincewa da zancensa. Duk da ba ta son yara Rehan, ba za ta so ta gansa cikin damuwa ba. Hafiz Al-Mustapha ta furta a hankali tana rintse kyawawan idanunta. Ummita na zaune a wajen shiru, hankalinta ya yi nisa cikin tunanin Hafiz Al-Mustapha. Kusan minti 10 ta ɗauka zaune tana nazarin katunan da ya turo mata a matsayin tuni ga soyayyarsa. Ta rasa a wani mahalli ya kamata ta ajiye al'amuransa. Motsin shigowa ɗakinta da ake ƙoƙarin yi ne ya sa ta yi saurin dawowa hayyacinta, haɗi da tattara katunan greeting card ɗin ta tura a ƙarƙashin filan baccinta gami da mai da idanunta akan ƙofar shigowa. Mama ce ta shigo cikin ɗakin tana dubanta a tsanake, sai dai fuskar ta cike take da damuwa. Yaya dai? Ko jikin ne na ga kin dawo ɗaki? Murmushi ta yi wanda ya bayyana da ainihin kyawun fuskarta, sannan ta ce, a'a mama, ni fa na riga na warke sumul, babu abin da ke damuna, sannan babu inda ke min ciwo. Nan nauyi ajiyar zuciya mama ta sauke a hankali. Har na ji sanyi a cikin zuciyata don ba na son ciwon kan nan naki mai nacin tsiya. Mama kenan, kina nuna kamar kina so na, alhalin na san ba haka ba ne. Allah ko? Saboda bana bin bayan ƙarya akan gaskiya ko? Ni da Allah tashi ki ji, ga Rehan can yana jiran ki a falo. Ummita ta miƙe daga zaunen da take tana yatsa na fuska. Kai ni fa na soma gajiya da nacin nan nasa. Lallai Ummita, wuyanki ya isa yanka. Rehan ɗin kike cewa haka? Mutumin da ya damu da ke, ya damu da lafiyarki, rayuwarsa ce kawai ba zai iya baki ba. Ki ko bayan raina na san ba za ki iya kukan maraici ba, matuƙar Rehan kika aura. Matsalar dai uwarsa, fitinar ta nake tsoro. Bacin haka, ni kaina mai tsayawa Rehan ce. Ai duk mai son naka ya gama maka komai a duniya Ummita. Ummita ta taɓa baki gami da cewa, ni kuma kin ga mama, bana ko kawo umminsa a raina. Ko dan ba ɗan nata ba ne a cikin zuciyata ne ban sani ba. Ki da Allah rufe mana baki, kullum magana kenan ba a miki ba. Ina ga dai ranar da zaki ce ga wanda zuciyarki take so. Ki dai tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa a baki, tun kina samun masu son ki har ki zo ki rasa. Haba mama, kada ki mini baki mana, ke fa mahaifiyata ce. Idan kina furta haka komai ma zai iya faruwa da ni. Ba baki ba ne Ummita, ni kaina na fi so ki aure da ƙarancin shekarunki. Ni mama wani aure zan yi yanzu, ni da nake son na ci gaba da karatu na? A'a, ni dai na fi son ki auren ki yanzu saboda na haifa miki jikoki tun kina raye ba? Ta yi hanzarin katse ta ta hanyar faɗin haka. Tana murmushin tsokanan mahaifiyarta ta take faɗin hakan tare da kallonta. Yayin da momi ta ce, wallahi zan murɗe wannan bakin naki na rashin kunya. Ummita ta matso sosai da bakinta kusa da mama. To ga bakin ki murɗe. Mama ta kamo ta da niyyar murɗe bakin. Aiko Ummita ta rungume ta tsam a jikinta. Nan suka zauna a gefen gado suna murmushi tare da fuskantar juna. Ummita, mama ta kira sunanta a tsanake. Na'am, mama na, duniya ta farin ciki na. Ki dinga haƙuri da rayuwa Ummita. Ki dinga danne abin da ba kya so a cikin zuciyarki. Ba na son yadda kuke da Ma'aruf. Sanin kanki ne, ba zan tsani Ma'aruf saboda ke ba. Kin taso kin buɗe idanunki, kin gan shi a ɗakin nan muna rayuwa. Duk abin da zai miki, ki yi haƙuri ki ɗauka tamkar ni ce na miki. Ni na san haka nan Ma'aruf ba zai tsane ki ba. Tabbas akwai dalilin da ya sa ya tsane ki. Me shi mama? Me dalilin tsanarsa gare ni? Ni ma ban sani ba Ummita. Ban san dalili ba, amma da za ki canza, da za ku dinga shiri da shi. Babu wani dalilin tsanar da ke tsakaninmu mama. Ni san bana buƙatar shiri da shi a rayuwata. Gara kowa ya al'amuransa kawai. Ta faɗi haka tana miƙewa. Mama ta riƙo hannunta cikin nata. Nan ta sake kallon mama, ta ga har lokacin ita take kallo tana murmushi wanda ta san na dole ne don ƙoƙarin shawo kanta. A lokacin da ban samu haihuwarki a rayuwata ba Ummita, na shiga ƙuncin rayuwa da takurar uwan miji, wanda har lokacin da na haife ki kika girma, wannan tsanar tana nan bata je ko ina ba. A lokacin Ma'aruf shine kin ga mama, dan Allah ki dakata da wannan tarihin naki, ki bar zancen sa haka. Wallahi yana sa ni jin faduwar gaba tare da haddasa min mummunan ciwon kai mai tsanani, ko ba ma haka ba. Tarayyar mu da shi riski ne gaskiya. Ta ƙarasa magana tana zare hannunta cikin na mama.
Mama ta girgiza kai kawai tana jin babu daɗi a cikin zuciyarta, yayin da ita kuma Ummita ta langabar da kanta a gefe tamkar abar tausayi. Shikenan, je ki Ummita, Allah ya yi rayuwarki albarka. Amin mamana, na gode, Allah ya raya mu tare ki ga 'ya'yana. Amin. Mama ta ambata a ƙasan zuciyarta gami da limshe idanu. Ita kaɗai ta san yadda take jin baƙin cikin rashin jituwan Ma'aruf da Ummita. Allah ya sani tana matuƙar ƙaunarsa, ba ta jin akwai abin da zai sa ta ji tsanar shi a cikin ranta. Cike da sanyin jiki take sakowa tana taka step ɗin a hankali har ta iso gare sa. Idanun shi na kanta, ya kasa ɗauki idanun shi akan nata. Wani sanyayyen daɗi ne ya mamaye zuciyarsa, ganin ta kaɗai yana sanya shi jin farin ciki mara misaltuwa. Har ta zauna nesa kaɗan da shi bai ɗauki idanun shi akan ta ba. Ina yini ya Raihan? Matsowa ya sosai tamkar zai shige jikinta ya ce, Lafiya lau my princess, me kike yi a sama tun ɗazu nake zaman jiran ki gimbiya? Nothing. Kawai ta faɗa a taƙaice tana cizon lips ɗinta na ƙasa. Ya sauke na nauyi ajiyar zuciya sannan ya ce, My princess, lokacin auren mu ya kusa fa, tunda aiki ya kankama. Da wa kenan lokacin auren naku ya kusa ya Raihan? A matuƙar firgice, ƙirjin shi na dokawa ya ce, Wace irin magana ce wannan? Da ke mana? Haba, don me zaki min wannan tambayar? Ta sauke numfashi da ajiyar zuciya a tare. Gaskiya ni ya Raihan, ba zan yi aure yanzu ba, tukunna dai. Kai aure ma ni wallahi sai yadda hali yayi. Yayi shiru yana kallon ta da tsantsan mamaki a saman fuskarsa, yayin da ilahirin jikinsa ya ɗauki kyarma. Sake matsowa ya sosai, ya kamo hannayenta duka biyu cikin nasa, yana ci gaba da kallonta tana murmushin yaƙe. Haba, me yasa zaki min haka Ummita, bayan kin san yadda nake son ki a rayuwata? Yayi magana yana matse hannunta gam a cikin nashi. Rintse idanunta ta yi saboda raɗaɗin da ta ji ya ratsa tafukan hannayen nata. Wayyo hannuna ya Raihan. Yayi saurin sakan mata hannun, ya dafe kanshi da hannuwansa. Can kuma ya tsira mata idanu, ya mata kallon saƙon biyu sannan ya ce, Zan jira ki har sanda za ki gama karatunki. Ba zan takura ki ba har sai idan ke ce kika fahimtar da ni. Still shiru ta yi, ta ƙi cewa komai. Ganin ta yi shiru ta ƙi cewa komai ne yasa ya ɗaura kanshi a gefen kafaɗarta. Tana jin yadda zuciyarsa ke dokawa da ƙarfin gaske. Subai'a, shirinki na nufin abubuwa da yawa a gare ni. Zai fi dacewa ki buɗe bakinki ki mun magana. Za ki aure ni in jira ki har ki gama karatunki, ko kuma na ƙara gaba, ko Allah zai haɗa ni da wadda ta dace da ni, wadda kuma za ta so ni. Ya tambaya kamar zai kuka. Yanayin yadda ya magana ya sa jikinta ya sanyi. Hankalinta ya tsananta a wajen tashi. Zuciyarta cike da tausayinsa. Tabbas soyayya idan akwai wanda ya dace ta miƙa soyayyarta to ba wani ba ne ba face shi. Rintse idanunta ta yi sai ga wasu siraran hawaye sun gangaro daga cikin idanunta. Tausayinsa ya yi mugun kama ta sosai da gaske. San ba ta jin sansa a cikin zuciyarta. Ba ta jin ko tana son shi za ta iya aurensa. Ya fi cancanta ta yakice son shi ko don tsanar da mahaifiyarsa take wa mahaifiyarta. Can ƙasan maƙoshinsa ya sake ce mata, Za ki aure ni Subai'a? Ki taimaka ki faɗa min abin da ke zuciyarki. Wallahi muddin na rasa ki mutuwa zan yi. Zan mutu Subai'a. Idan na mutu kada ki kukan mutuwata dan ke ce sila. Daga yau zan saka zuciyata takaitacciyar rayuwar da zan yi tunda ba kya so na. Cike da sanyin murya Ummita ta ce, Ka daina cewa bana son ka ya Raihan, kai fa ɗan uwana ne na jini, ta ya ma zan ce bana son ka? Da gaske Subai'a kina so na? Kuma za ki aure ni? Yayi tambayar hawaye na gangaro masa, dan Allah ki ce za ki aure ni, ko ruhina zai samu salama. Zan yi tunani akan haka ya Raihan, ka bani lokaci, dan yanzu I have no idea to say anything. Ta faɗa haka zuciyarta na wani irin tsalle tamkar za ta fasa ƙirjinta. Bai san lokacin da ya rungume ta a jikinsa yana murna yana shafa bayanta ba. Nan ya dinga zuba mata sambatu kala-kala. Ki yi tunani mai kyau a kaina, kin ji Subai'a? Allah ya sa zuciyarki ta amince da ni a matsayin abokin rayuwarta. Suna cikin wannan halin ne ya Ma'aruf ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Nan idanunsa suka sauka a kansu. Ya tsaya tiris yana kallon su maƙale da juna. Ga Rehan na kuka yana roƙonta ta so shi. Wani irin dogon tsaki ya ja wanda ya sa take suka dawo hankulansu. Kai tsaye suka maido da kansu bakin ƙofar inda yake tsaye. Take Ummi ta soma ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikin ya Raihan, amma ya ƙi sakinta. Allah ya shirye ka Raihan, yanzu daman wannan iskancin kake yi? Amma dai kun ji kunya, kun yi asarar rayuwa. Yanzu wannan ce irin taku kalar soyayya? Idan baka ji kunyar yin wannan ƙazamar soyayya a fat ɗin mama ba, ai bai kamata kai hakan a matsayinka na ɗan wannan familin ba.
Ka wani zo ka tasa yarinya ƙarama a gaba kana kuka saboda baka san ci. Dakata malam, babu ruwanka da shiga lamarin mata da miji. Ina ma ruwanka da kuka na? Idan ka konawa da zaka dinga gaya mutane sa ranka abin da kake so, sai ka ce dai kai da ƙaninka. Idan ka ji haushi kai ma ka je ka yi wa taka. Jikin Ummita na rawa, ta ta ƙoƙarin zamewa daga jikin ya Raihan don wata irin azababbiyar kunya ce ta kama ta a wannan lokacin. Domin kasancewa wannan shine karo na farko da jikin wani namiji ya raɓu da nata irin haka. Aikin banza, aikin hofi kawai. Ni ina na wannan stupid time ɗin. Ya ja tsaki tare da juyawa, zuciyarsa na tafarfasa, ya nufi ɗakinsa. Hannuwansa duka ya sa ya kamo fuskarta da shi, yana kallon ta cikin ƙwayar idanunta. Banda godiya babu abin da ya Raihan yake wa Ummita. Yayin da ita kuma tana kuka ta kasa cewa komai da shi. Ki daina kuka Ummita, ni ina son ki ko da ko ba kya so na. Zan rayu da ke muddin rai. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke, kin ji? Zan koyar da ke yadda za ki so ni muddin muna tare. Za ki so ni insha Allah. Zan yi komai don ki so ni, zan zamo tamkar bawanki kuma. Miƙewa ta jikinta na rawa ta nufi hanyar ɗakinta tana kuka har da shasheka. Me yasa na amince masa da zan yi tunani a kansa alhalin bana son sa? Why, why Subai'a, me yasa kika yi haka? Kamata ki fahimtar da shi matsayinsa, ba wai ki ɗaura kanki nauyi ba. Ta daɗe kwance tana kuka tana zargin kanta. Har kusan magariba tana ɗaki kwance ta kasa sakowa. Shigowar mama uku tana tambaya ta ko lafiya take, amma sai ta ce mata lafiya ƙalau. Ɗayan ranar ma ta kasa rintsawa, yadda ta ga rana haka ta ga dare, cike da tunane-tunane tana asasin maganarsa. Nan ta rintse idanunta tana lissafa yadda za ta goce masa ba tare da wata matsala ba. Washe gari ma shigowar Minal da Sa'ada ne ya sa ta ɗan warware ta saki ranta. Tun ƙarfe 9 na rana, Sa'id da Jafar har ma da Tayar abokansa suka kawo masa ziyara kamar yadda suka shaida masa. Hayaniyarsu ce ta cika ɗakin haɗi da sautin music, sai dai duk abin da suke banda Ma'aruf dan hankalinsa baya gare su, yana ga saƙonnin da Suhaima ke turo masa. Salam, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Mai ne maka ne? Ka share ni ka daina ɗaukar kirana, gashi ina kiwo ka habibi. Ka manta da rayuwar Suhaima ko? Kana can kana harkokin gabanka ko? Ni ina nan ina fama da dakon tunaninka. Duk motsi duk saƙon kana cikin raina. Duk yinin yau kana maƙale a cikin zuciyata. Na kasa samun sukuni. Yana gama karantawa wani saƙon na shigowa. Help me with happiness Ma'aruf. Na rasa gane kaina, ka taimaka bana cikin nutsuwata. If not, za ka ganna a unguwarku. Wannan saƙon nata ya sa ya gyara kwanciyarsa ya tura mata text. Ki huta rayuwarki Suhaima, you have to calm down and remind the good things in your life. Na tabbata za ki samu nutsuwa ba sai kin zo inda nake ba. Dan zuwanki babu abin da zai ƙare ki da shi, sai zallar damuwa. Idan na samu dama, zan shigo. Kina raina nima. Sai yamma sosai su Jafar suka fito wajen gidan inda suka saba zama. Yayin da Ma'aruf ke cikin fat ɗinsa yana shirya kansa cikin riga t-shirt mai ruwan sararin samaniya da wando baki. Turare mai sanyin daɗi ya ɗauko fesa a ilahirin jikinsa. Nan ya fito yana ƙoƙarin ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Da ya fito sai da ya zarta dukkanin abokan nasa a kyau da komai. Jafar ne ya masa wajen zama a kusa da shi. Ma'aruf tare da abokansa a majalisar ƙofar gidansu suna shafta wanda hirar duk akan ƙwallo ne. Yayin da a hankali su Ummita suka sanyo kai suna fuskantar gate ɗin gidansu. Dawowarsu kenan daga makarantar yamma. Kowace sanye take da uniform ɗin Mahad. Tunda suka doso kuwa idanun Sa'id ke kan Ummita. Gaba ɗaya ba abin da yake ya tattara nutsuwarsa kacokam a kanta. Har dai suka ƙaraso dab da su, dukkaninsu babu wacce bata yi gaisuwa ba saɓanin Ummita da ko kallon inda suke bata yi ba. Nan ta ɗauke kanta daga Jafar har Sa'id da Tahir, ita suke bi da kallo. A nutse take takunta kamar ko da yaushe. Har a wannan lokacin Muhammad Sa'id gaba ɗaya ya tattara hankalinsa a kanta. Yana binta da wani mayataccen kallo kamar tsohon maye. Jin duk sun yi ɗif, a hankali Ma'aruf ya mai da hankalinsa kansu. Gani ya Muhammad Sa'id ya shagaltu da kallon Ummita. Da sauri ya taɓa ƙafarsa, muryarsa can ƙasa tamkar ta mai koyon magana. Kai me haka? Ka wani zama kamar wani wawa lafiya? Firgigit Muhammad Sa'id ya yi, nan ya saurin dawowa cikin hankalinsa yana shafa suma kanshi sannan ya sauke ajiyar zuciya. Gaskiya yarinyar nan masha Allah, Allah ya yi halitta a wajen nan. Duk sanda zan ganta gaba ɗaya sai in rasa kuzari na da nutsuwata. Ma'arif ya taɓe baki yana dubansa a kaikaice tamkar bai ji abin da ya ce ba. Jafar ya amsa da cewa, Ummita ko? Muhammad Sa'id ya limshe masa idanu alamun e. Ai gaskiya yarinyar ta yi sosai, da haka sai ka fara neman fada a wajen yayanta.
Ma'aruf ya yi shiru, ya yi tamkar ba da shi suke ba. To aboki, ka ji abin da Jafar ya ce, sai ka taimaka ka. Dan Allah dan Annabi, ba na son shirman banza a nan wajen. Wannan yarinyar ma ka cire ta a cikin ranka, dan Raihan ne yake son ta. Ko ma ba haka ba, wallahi azam ba zan saka bakina ba, dan ko mutuwa za ka yi sai dai ka mutu. Jafar ya kwashe da wata uwar dariya. Ai na sani, ni ma wallahi tsokana ce kawai. Kai Sa'id, idan har da gaske kana son ta, to ka nemi sa'a a wajen Allah, sannan ka tunkare ta ba tsoro. Sa'a ce soyayya, sai ka ga kai nasara a kanta. Magana Ummita suka ci gaba da yi, hakan ya sa ran Ma'aruf ya dinga ɓaci, zuciyarsa ta cure waje ɗaya, ya rasa abin da ke damunsa. Tsam ya miƙe a cikinsu, ya soma takawa a gefen titin unguwarsu, hannuwansa kuma duka cikin aljihun wandonsa. Bayansa suka bi da kallo cike da mamaki. A hankali Jafar ya biyo sa, ya zaka bar mu a zaune? Dan Allah ka daina nuna zallan ƙiyayyarka akan yarinyar nan a gaban kowa. Ko babu komai jininka ce ita. Dole idan an tsaga jinin Ummita a gana ka haka kai ma. Stop telling me this nonsense. I don't want to hear anything from you. Just go. Ka banni, kada ka ci gaba da bina, bana son damuwa. Shak Jafar ya tsaya yana dubansa, yayin da shi kuma ya ci gaba da takawa. Ko ina za shi? Oho. Jafar ya faɗi hakan a cikin ransa. Da misalin ƙarfe 8 na washegarin ranar, Ummita tana zaune a falon ita da Sa'ada, tana yi wa Ahmad ɗan Big Sister lesson, kasancewa ya zo musu hutu. Saifullahi ƙanin yara Raihan ya shigo falon a guje, wanda bai wuce shekaru 7 ba, yana haki. Anti Ummita, wai ki zo kin yi baƙo. Daga mama har Ummita nan suka bi shi da kallo. Ummita ce ta yi ƙarfin halin cewa, waye baƙon? Wani mai kyau ne, ban san shi ba. Ummita ta kalli mama, wata daman ita take kallo. Ka je ka ce masa bana nan. Dan Allah ki je mana ke kuwa Ummita, baki san ko wane ne ba. Sa'ada ta faɗi hakan tana kallanta. Kada ki ɓata bakinki wajen cewa na je, dan babu inda za ni. Kin san kin ga malama, maza dan Allah ki tashi ki je. Mama ta faɗa tana hararar Ummita. Ummita ta yi shiru kuma ta ƙi miƙewa. Ba da ke nake magana ba ne, kina jin mutane? Wallahi ki a hankali da. Da sauri Ummita ta miƙe tun kafin mama ta sake furta wani abu, nan ta fito Saifullahi na biye da ita. Hannunta na riƙe da na Saifullahi suka nufo harabar gidan, ƙamshin turarensa mai sanyi ya ziyarci hancinta. Wadataccen hasken fitilun da ya wadaci harabar gidan shi hasko mata farar Lexus ɗinsa da ke fake da alamun bakon mamallakinta ne, domin matashin ne jingine jikin motar ya rungume hannuwansa, san bata gane kowaye ba. Ba ta son yawan samari, ba dan abbanta baya so ba, sai dai ra'ayinta ne rashin son kula su. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke lokacin da idanunta suka gane mata kowane ne a tsaye, tun daga sama har ƙasa take ƙare masa kallo. Takalmin ƙabar shi baƙi ne wulik, sai shadda jikinsa farasol. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya fi komai ɗaukar hankalinta yadda yake ƙyalli, ƙiyasinta ya tafi ne akan diamond ne ko gold. Fari ne tas mutumin, dogo, yana da hanci mai kyau a fuskar shi, bakinsa wawa keke. Kallo ɗaya ta masa ta tabbatar ilimi da nutsuwa haɗi da jin daɗi sun gama ratsa shi. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, ta isa inda yake, fuskar shi ƙunshe da murmushi, shi ma ya nufo ta gami da cewa, barka da fitowa ranki ya daɗe. Muryar ta a ciki ta ce, barka da zuwa, ya hanya? Lafiya laugin biya. Ya kamo hannun Saifullahi, abokina ya sunanka? Yaron ya risina ya cire gilas ɗin idonsa ya ce, abban ya ce sunana Saifullahi, amma ya ce anti Ummi ta daina ce min Saif, kai ma idan ka ce Saif sai na faɗa wa Abba. Muhammad Sa'id ya murmushin jin daɗi, kada ka damu, ni ma Saifullahi zan ce maka kaji, kawo gilas ɗin na sa maka, na ga ka kasa sawa. Da sauri Ummita ta ce, no, kada ka sa masa. Kai anti, ki bari a sa min, ki bari dan Allah, bayan kin san ina so a sa min. Maza cire shi ko na mare ka. Saf, me yasa baka jin magana ne? A yi masa haƙuri anti, kada a mare sa, yaro ne bai san komai ba. Ya ja Saifullahi jikinsa, ya haƙuri abokina, zan siyo maka ɗan ƙarami yanzu ga na sweet, kai da sauran ƴan uwanka sai ku raba ko? Sabbin kuɗi masu yawa ya miƙa masa. Aiko Saifullahi ya cikin gida da gudu yana murna, nan suka bi shi da kallo. Ya saki wani kyakkyawan murmushin da ya ƙawata fuskarsa. Hajiya su bai a yagari ya jin daɗi. Ɗaure fuska ta yi sosai ta ce, alhamdulillahi. Ya zauna akan mota sai na fuskantar ta. Na san zaki mamakin jin na kira sunanki, alhalin ke baki san ni ba. Amma idan kika kwatanta da kalaman Malam Bahaushe inda yake cewa maso ɗan tsuntsu. Yayi shiru ya ƙi ƙarasawa yana kallonta, nan ta ɗauke kanta zuwa gefe guda.
Tare da furta, "Amma dai da zaka min ƙarin haske malam akan abin da ya sa ka kira ni, da zai fi ko?" Ya gyara zama a saman motarsa gami da cewa, "Amma dai kin san karin maganar nan da ake cewa soyayya gaman jini ce. Ni kam na daɗe ina ji, sai dai ban amince ba, sai a yammacin jiya na daɗa tabbatar wa kaina. Jiya na zo kun wuce ni zaune tare da yayinki Ma'aruf, gaba ɗaya kika tafi da imani na. Na kasa fahimtar a wani hali nake. Dole na mai da hankali na zuwa ga neman alfarma a wajen yayinki. Ya ban wahala sosai don cewa kada na damu kaina akan ki, akwai wanda ke son ki. Ba wai yau ne kuma karo na farko da na taɓa ganin ki a gidan nan ba. Duk zuwan da zan yi sai na ganki, amma sam ke ɗin ba kya kallon inda nake. Hasali ma wani ɓangare kike kallo. Ki taimaka, kada ki ga ina ta surutu ki ji haushi na. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce da ta ce su bai a kawai take so. A taƙaice dai na kamu da matsanancin soyayya ki mai girma a cikin zuciyata, yadda har nake jin ba zan iya ci gaba da rayuwa ba matuƙar babu ke, sai dai ina neman alfarma amincewarki. Dan Allah dan Annabi ki so ni koda cikin cokali ne." Ummita ta ɗan tsaya tana kallon sa, tana asisin maganarsa a cikin zuciyarta ta ce, "Kai, wannan mutumin ba dai surutu ba." Shi ma kallonta yake, fuskarsa shimfiɗe da murmushi.